Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wuta Masaƙa wanda Hadiza D. Auta ta wallafa. Kamo hannun Aisha mai kosai ta yi tana faɗin, a yanzu fata na dai bai wuce na gano inda mahaifiyarki take ba a faɗin duniyar nan, domin na miƙa mata amanar ki hannu da hannu, sannan na roƙe ta alfarmar kar ta sake yin nesa da ke. Aisha ta ce, ko da za a ganta a yanzu, ba na jin a raina zan iya rabuwa da ke Nabita mai ƙosai. Da kin san iya adadin matsayin ki gare ni, da ba za ki yi fatan ganin ta ba domin mai nesa da juna, saboda kin fi uwata mai ƙosai, kuma kin fi ubana. Dan ke ce kika da ki ƙirjin zama da ni iya wuya bayan sun wofantar da ni. Allah ka bar min mai ƙosai domin na gatanta sauran rayuwarta ko don ta shaƙi iskar farin cikin da zai shafe baƙin cikin da ta yi a sanadina. Ta ƙare maganar tare da sauke hannuwanta ta ɗaga sama saboda kukan da ya zo mata. Ya hana ta kuzarin ci gaba da maganar take furtawa daga zuciyarta zuwa bakinta. Murmushi kawai mai ƙosai ta yi, sannan ta goge hawayen da ke fareti a gefe da gefen fuskarta. Ta yi ƙarfin halin dafa kafaɗar Aisha daga kwancen da take ta ce, na so a ce rayuwata ta yi tsawon da zan ci gaba tallafa miki har zuwa lokacin da burinki zai cika Aisha. Na so a ce zan sake yin ido biyu da mahaifiyarki, ko don ta amsa min wasu tambayoyin da nake son ji daga bakinta, waɗanda ita kaɗai ce take da ikon sanar da ni abin da nake da burin jin tabbacinsa tun kina cikin tsimman goyonki. Sai dai kash, domin ba a damƙa mana siyarar rayuwa a hannu ba. Da na nemi jinkiri har zuwa lokacin da burinki zai cika, rayuwarki ta inganta, al'amuranki su daidaita kamar sauran 'ya'ya mata masu daraja mafi ƙololuwa daga na jikinsu har tsatsansu. Wannan ranar zungurin Aisha bata je ko ina ba, tana tare da mai ƙosai suna bitar maganganu masu kama da na bankwana. Ƙarfin mai ƙosai ya fara ƙarewa saboda ciwon da ya sako ta a gaba haiƙan, ta yadda ba ta iya komai sai an yi mata akan damu da ta yi wa zuciyarta yawa. A cikin wannan halin Aisha ta samu labarin wani shahararren malami na kan dutse wanda aikinsa ke ci tamkar yankan wuƙa, ba ɗaga ƙafa balle je ka dawo. Cike da tsantsar farin ciki Aisha ta iske mai ƙosai da ke kwance cikin ɗakinta tana fama da kanta. Sai ta zauna sannan cikin zumuɗi ta ce da ita, sannu mai ƙosai, Allah ya baki lafiya. Da ido ta amsa mata kafin ta goge ruwan hawayen da suke gangaro mata a gefen fuska. Sai ta riƙo hannun Aisha ta dafa ta a saitin zuciyarta sannan ta ce da ita, ki yi haƙuri Aisha, insha Allah za ki samu hanyar warware matsalarki. Don ciwon nan ya tauye ni ne, da na je ƙauyen mu wurin wani malami da na ji labarin aikinsa tun kafin ki zo hannuna. Wanda sai a cikin ciwon nan da nake yi Allah ya bani ikon tuno shi a raina. Ni ma abin da na zo miki da shi kenan yanzu mai ƙosai. Aisha ta faɗa cikin zumuɗi, sannan ta ƙara da cewa, na ji labarin wani kasurgumin malami da aikinsa yake ci tamkar an zara ƙaya a wani ɗan ƙauye da ke nan kusa da mu. Idan kin amince zan wuce wurinsa na ga ko Allah zai sa a yi dace. Ki je kawai Aisha, ni ai fata na a kullum bai wuce na ga kin tsallake wannan bakin saraɗin da aka shata miki layi da shi ba. Don haka na baki dama. Duk inda kika san za a yi miki maganin matsalar nan da ta addabe ki, to ki je kawai, Allah ya sa a yi nasara. Cike da ƙwarin gwiwa Aisha ta ce, Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi uwata. Allah ya miƙar min da ke kafin na dawo kamar baki taɓa yin ciwo ba. Murmushi kawai mai ƙosai ta yi, sannan ta yi mata nuni da hannu akan ta ɗaga ta. Da dabara ta ɗaga ta, ta jinginar da ita jikin gadon, ta saka mata filo a bayanta. Mai ƙosai ta yi ƙarfin halin faɗin, daga katifar nan daidai tsakiya ki fito da ƙullin ledar da kika gani. Aisha ta yi dukkan abin da ta ce, har ta fito da ledar da ke cikin ledar, ta ce ta lissafa adadin kuɗin da za ta buƙata. Aisha ta fitar da kuɗin ta mayar da sauran ta ɗaure a ledar kamar yadda ta gansu tun farko. Sannan ta mayar da ledar ma'ajiyarta, ta gyara shimfiɗar kamar yadda take. Zuciyarta cike da ƙaunar mai ƙosai da tsantsan tausayinta da ke fuskar ranta. A gurguje ta yi wanka ta shirya ta zo wurin mai ƙosai ta ce, ni zan tafi, ki yi min addu'ar na je na dawo lafiya cikin nasara kuma in tarar da ke kin warke. Insha Allah lafiya lau za ki je ki dawo ki same ni Aisha. Fata na kawai a dace da abin da za a je nema. Daga haka suka rabu, Aisha ta fito gidan tana goge hawayen kukan da suka kasa barin kwarmin idanuwanta. Domin ji take yi a ranta, muddin ta rasa mai ƙosai ita ma ba za ta iya zaman duniya ba. Har ta tara a daidaita sahu ya kai ta inda za ta hau babur ya kai ta ƙauyen. Ba ta daina tunanin halaccin da mai ƙosai ta yi mata a rayuwa ba. Kai tsaye ta nufi ƙauyen da ta ji labarin bayyanar malamin da zuciya ɗaya, kuma cike da fatan wahalar ta zo ƙarshe. Sai dai ta sha matuƙar mamaki da ta taras da cincirin da mutane.
Sun yi dafifi, kowannensu yana buƙatar ganin malamin domin ya shawo musu kan matsalar abubuwan da ke damunsu, ciki kuwa har da wasu 'yan mata biyar da shekarunsu za su yi kusanci da juna. Wuri ta samu ta zauna tana kallon kowa da ido, a zuciyarta tana wasafa abin da ya kawo su. Duba da yadda nakasar wasu ta bayyana a fili ba sai an tambaya ba. Zaman jiran dakon layi ya zo kanta ya kwashe ta har tsawon kwanaki 10 a wurin. Tana faɗi tashin yadda za a yi layi ya zo kanta ta samu ganin malamin. Ta so juyawa ta koma gida kafin cikar adadin kwanakin. Sai dai ƙarfafawa da ta samu a gurin mai ƙosai ta hanyar wayar da suke yi lokaci bayan lokaci ya sa ta haƙura ta zauna a kan raɗe-raɗin da ta ji a wata majiya game da malamin. Duk wanda ya jimirin kwanaki har ya gan shi, tamkar rabin kankaruwar larurar take damun mutum ne farar ɗaya. Hakan ya sa ta yi jimirin rayuwar wurin tamkar a kasuwa, domin babu abin da ba a sayarwa a wurin, kama daga kan abinci har wasu abubuwan buƙatar rayuwa. Sannan akwai bukkokin kwanan mata da na maza tsilla-tsilla a jere da jere cikin dajin. A cikin jerin 'yan matan da ta yi sabo da su a wurin akwai wasu 'yan biyu masu suna Hassana da Husaina. Sannan akwai Jamila, Baraka da kuma Hafsa. Ɗan zaman da suka yi ya ƙulla alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, ta yadda suke sakin jiki da junansu su ci abinci tare, har ma su yi hirar lalurorinsu a tsakanin juna idan ta kama. Dukkaninsu suna ƙaunar Aisha, musamman kyawunta da ke ɗaukar idanuwan mutane a lokaci ɗaya. Hakan ya buɗe hanyar cusa kansu gare ta, suka ba ta labarin rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya. Yardar da suka yi mata ya sa ita ma ta buɗe musu cikinta, tare da gutsara musu labarin abin da ke addabar zuciyarta tun farko har ƙarshe. Dukkaninsu sun tausaya mata, har da masu kuka akan labarin da ta ba su game da mai ƙosai, da kuma gwagwarmayar da ta sha akan asirin satar da dangin mai ƙosan suka yi mata. Ana gobe wa'adin kwanakin ganin malam su cika ta kasa bacci, saboda tunanin labarin rayuwar sababbin ƙawayenta wanda suka bata bi da bi kuma ɗaya bayan ɗaya kamar haka. Hassana ita ce mai cikakkiyar lafiya, amma kuma ita kurma ce da ba ta jin sautin komai ko kaɗan a cikin kunnuwanta. Usaina kuma makauniya ce da take ɗib ba ta ganin komai da idanuwanta, face hoton mutane a cikin zuciyarta. Hassana ta ce, a labarin da mamanmu ta ba mu dukkaninmu lafiya lau aka haife mu. Daga baya lalurorin nan suka same mu. Bayan mun saka rai da wanzuwa a cikin duniya kamar kowa, azal ta faɗa kanmu, muka yi arangama da mummunar ƙaddarar mu ɗaya bayan ɗaya a lokacin ganiyar tashinmu. Musabbabin larurar rashin ganina ya faru ne a wata rana da mamanmu take bani nono a kan gadon ɗakinmu. Babu zato balle tsammanin faruwar lamarin, wani haske ya ratsa cikin idanuwana. Gaba ɗaya na ƙwalla ƙara, salati mamanmu ta fara yi tana kururuwa kiran mutane. Kafin su iso hasken ya ɓace ɓat, kamar an yi walƙiya an ɗauke. Tana kuka take wa mutane bayanin abin da ya faru. Aka shiga mamaki da jajanta abin, tare da bata shawarar nema min maganin aljanu, cike da zaton ko su ne suka shafe ni. Aka yi min rubutun tsari na sati 2 ina sha. Ganin babu abin da ya same ni aka watsar da komai. Sai dai a lokacin da muka fara girma kamar wasa, hasken ganina ya fara disashewa. Ga abu kusa da ni amma ina kallon sa tamkar nesa saboda rashin ƙarfin ganin da na fara rasawa. Tun ana kallon abin ba komai ba har ya fara ta'azzara. Aka shiga neman magani kamar ba a yi. Domin kuwa wata safiya kawai na waye gari na tsinci kaina bana gani da idanuwa na duka. Ita kuma Husaina ta dalilin zaman ta kurma, wani ƙaramin maciji ne mamanmu ta gani ya fito daga cikin kunnenta. Cikin tashin hankali ta fara janyo shi yana biyo ta tamkar zare, wanda tsawonsa har ya so ninka tsayin Usainar. Cike da tsoron ganin halittar ta wurgar da shi tana ihun neman agaji. Ko da aka zo shi ma ya riga da ya yi ɓatan dabo. Kuma tun daga lokacin kunnuwanta suka rufe ruf, bata sake ji ba ta zama kurma. Ɗayar ta ce, sunana Jamila, ni na kasance mai ciwon farfaɗiya wanda ya samo asali ne tun ina ƙaramata. Tsananin zafin kishin da ke tsakanin mahaifiyata da abokiyar zamanta matar babana ya janyo min matsalar ciwon farfaɗiya, sanadin asirin da kishiyar mahaifiyata ta yi min. Domin kawai na kasance mara amfani ga kowa da kuma kaina. An yi magani har an gaji, amma har yanzu ba a yi nasara ba. Labarin wannan malamin da muka samu ya sa muka garzayo da zummar ko za a dace. Ɗayar ta ce, ni kuma sunana Baraka, kuma kun gani da idanuwanku wada ce ni dab da ƙasa. Ni ma dai kamar Jamila, an bani labarin lafiya lau nake, asiri aka yi min na zama haka. Babban burina a rayuwa bai wuce na dawo daidai da kowa ba, saboda gori da dariyar da ake yi min a wasu lokutan domin a ci zarafina. Ɗayar ta ce, Hafsat Kabir nake, na zo nan ne a dalilin saurayina da yake aurena, saboda ban da fasalin cikakkun mata.
Ma'ana dai babu gaba babu baya a cewarsa, ina da ƙirar zubin taɓarya ne. Shi kuma ƙirar Coca-Cola shi yake so, ba wai iri na muciya da zani ba. Shi yasa na zo wurin malamin nan domin ya bani maganin da jikina zai ciko na zama 'yar duma-duma, ko dan na wuce gorinsa ko da ba zan aure shi ba. Aisha ta sauke ajiyar zuciya bayan ta dawo daga dogon tunanin labarin sababbin ƙawayenta. Cikin sanyin jiki ta numfasa ta ce, kowa da abin da ya dame shi, wai makocin mai akuya ya sayi kora. Haka ta kwanta tana juya abubuwa da yawa a cikin zuciyarta. Da safe layi ya fara kawowa kansu. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga suna korawa malamin bayanin abin da ya kawo su daki-daki domin ya warkar musu da damuwar da ke addabar su da kuncin da ke zuciyoyinsu. Ya haɗa su da magunguna cike da tabbacin matsalolin sun zo ƙarshe. Baki har kunne suka cika shi da kuɗi sannan suka rabu. Bayan sun yi musayar lambobi a tsakaninsu, Aisha ta dawo gida cike da jin daɗin matsalar ta zo ƙarshe. Sai dai yanayin jikin mai ƙosai ya salwantar da farin cikin da ta ƙunso nan take. Kukan da ta fara yi ya sa mai ƙosai ƙarfafa kanta domin ya faranta mata zuciya. A nan ta bata labarin komai kuma ta nuna mata magunguna da bayanin yadda za a yi amfani da su. Murmushi ɗauke da zuciyar mai ƙosai ta ce, Insha Allah daga wannan lokacin wahalar mu ta zo ƙarshe. Ki daure ki dukkan abin da aka ce babu sanya, domin jikina yana bani farin cikin rayuwa yana gab da ke. Ina farin cikin hakan sosai mai ƙosai, amma samun lafiyar ki shine gaba da komai a rayuwata yanzu. Murmushi kawai mai ƙosai ta yi sannan ta ce, ai na ji sauƙi, ke ce kawai kike ruɗar da ni idan na ga kina kuka. Tsakanin kwanakin Aisha ta shanye maganin kuma ta yi dukkan abin da aka umarce ta babu kuskure. Sai dai abin haushi da takaici babu alamun sabon sauyi daga gare ta. Domin kuwa daga siyan magani a kemis ta wawuri wayar wani da ya ajiye wayarsa akan teburin da ya raba mai shagon da masu zuwa siyan magani, da zammar ya lissafa adadin kuɗin da zai biya maganin da ya siya. Sai bayan da ya gama miƙa kuɗin, ya zo ɗaukar wayar ta ce ɗauke ni inda ka ajiye ni. Cikin tashin hankali ya fara laluba aljihunsa da zaton ko ya mayar da ita, amma babu inda ba a neme ta ba a shagon ba a ganta ba. Cikin matsanancin fushi mai shagon ya cije leɓensa, yana ƙoƙarin rufe shagon yana cewa, zo mu je, na san war ta ɗauki wayar, sai na nuna mata na fita rashin mutunci. Imani ne ya kawo mai wayar, biye yake da shi kawai, amma zuciyarsa cike da tunanin ta yaya aka ɗauki wayar bai gani ba. Bayan a gabansa wayar take, ya raba hannuwansa biyu, ya saka ta tsakiya jikin teburin yana lissafa kuɗi. Aisha ta gama baiwa mai ƙosai maganin kenan suka fara jiyo sallama cikin ɗaga murya, tamkar a fasa musu dodon kunne. Ƙirjinta yana bugawa, ta miƙe a daidaice, ta fara sosa kai alamun rashin gaskiya akan fuskar ta ce, mai ƙosai, bari na je na ga wane ne yake ƙoƙarin shigo mana gida da sallamar rashin mutunci irin haka. Ta fice ɗakin fit ba tare ta jira amsar mai ƙosai ba. Cikin ƙunar zuciya da zafin ƙirji ta kawar da kai, hawaye suka fara bin gefe da gefen fuskarta saboda jikinta ya bata wata rigimar ci Aisha ta ɗebo. Hakan kuma yana nuni da cewa maganin da ta sha wuya kafin ta samo shi bai yi aiki ba. Jikinta yana rawa ta isa wurin mai shagon da mai wayar. Ta haɗe fuska ta ce, lafiya ake rafka mana irin wannan sallama haka, tamkar mun yi kisan kai? Mai shagon ya gyara tsayuwa ya ce, me ya rage? Ai somu somin hauka zub da yawu ne, domin kuwa gwara masu kisan asali da wannan halin rashin dattako irin naki, saboda su wub guda suke kashe mutum, ke kuma baki kalli halaccin da tsohuwar nan ta yi miki ba, kina ƙoƙarin kai ta kiyama da baƙin cikinki. To ki sani, muddin ta mutu haƙƙinta kaɗai ba zai taɓa barin ki ki zauna lafiya ba. To kwalba uban sharri, ina ruwanka da ni balle abin da ya shafe ni. A'a, babu ruwana. Dama can ba wannan ne ya kawo mu ba. Kya ji da shi dai idan kika ƙarasa ta. Wayar da kika ɗauke a shagona za ki ba mu mu juya. Ƙirjin Aisha ne ya buga, ta yi saurin dukan gaba ta ce, waya kuma? Kai tsaye ya ce, eh, waya mana, a ba mu mu juya. Tun kafin tsohuwar ta ji hawan jininta ya motsa, a ɗora mana laifin kisan kai ba mu ji ba ba mu gani ba. Cikin sanyin jiki Aisha ta ce, to ni ban ɗauki wayar ku ba, ki ba mu kawai tun muna shaida juna ni da ke. Mai wayar ne ya fara janyo mai shagon da zummar ya yi masa bayanin ba ita ba ce. Duba da yadda ta zama kalar tausayi, sannan kyawunta ya tafi da shi tun a kallo ɗaya da ya yi mata a cikin shagon, da ƙudurin kafin ya tafi zai nemi ba a san wani abu game da ita, domin ya samu hanyar da zai kai kansa wurinta, ya fara kafa gwamnatinsa gare ta. Mai shagon ya fitittike tare da kafewa akan babu inda zai je sai ta fito da wayar. Taron mai kosai da Aisha ta jiyo tana kwala mata kira cikin sarƙewar numfashi, yasa Aisha ta fito da wayar a jikinta ta miƙa masa wayar tana hararsa ta ce, karɓi ga ta nan bakin matsiyaci, Da sauri mai shago ya karɓa yana faɗin, akwai wata babbar matsiyaciya da ta wuce ki? Har ta juya da nufin shigewa ta dawo da faɗin, waya dai ce an baku, ku bar mana gida tun kafin ku tara mana mutane. Kuma sai Allah ya isar min akan ƙazafin kisan mai ƙosai da kake ƙoƙarin ɗora min akai. Saboda rashin imani irin naka, fatan mutuwa ma kake yi mata. To ba yanzu za ta mutu ba sai ta ga jikokina. Kanki ake ji. Ya faɗa ya juya da nufin ficewa sauran gidan, ta bi shi da tsaki tana faɗin, Umma ta gaida Aisha. Mamaki fal zuciyar mai wayar, saboda ko kaɗan bai yi zaton ita ce ta ɗauka ba. Mai shagon ya zayyana masa komai game da halin Aisha, tare da ƙarin gishiri da magi. Cike da fariyar yayi abin kirki, tunda ya karɓo masa wayar da yake da tabbaci akan wadda ta sace ta. Cikin sauri Aisha ta faɗa ɗakin mai ƙosai saboda tarin da take yi da ƙarfi kuma wani bayan wani, tamkar wadda ta sarƙe. A firgice Aisha ta isa wurinta cikin tashin hankali. Ta damƙi sauran ruwan da ta gama bata magani a kofi ta kai baki. Da ƙyar ta samu ta kurɓi ruwan bayan tarin ya lafa mata. Rungume ta ta yi a jikinta tana jefa mata sannu cikin karyewar murya da raunin zuciya. Numfashin mai ƙosai ne ya fara saukewa, hawaye yana kwarara a kan fuskarta saboda dukkan abin da suke faɗa kaf babu abin da bata ji ba. Hakan ya tabbatar mata da cewa har yanzu da saurarina a kaba game da samun sauƙin matsalar Aisha. Domin maganin da suka ɗora burin warakar matsalar ta duka akan shi ma ba a yi dace ba. Aisha ta fara sharar hawayen ita ma tana yi mata fifita saboda gumin da ya jiƙa mata goshi. Ba mu juya tun kafin tsohuwar ta ji hawan jininta ya motsa. A ɗora mana laifin kisan kai ba mu ji ba ba mu gani ba. Zancen Mustapha mai kemis ne ya faɗo mata a rai. Tamkar da mikiya a sanadiyar ruwan hawayen da ta ga suna gangara da kurmin idon mai ƙosai zuwa fuskarta. Hannu ta saka ta fara share mata hawayen cikin bugun zuciya, tamkar zuciyarta ta fasa ƙirjinta ta fito waje akan tashin hankalin da ta shiga, saboda tsoron mai ƙosai ta rasu a ƙaƙaba mata haƙƙin kisanta a kai, don ita da kanta ta san damuwar satar take yi ce silar hawan jinin da take ɗauke da shi. Cikin muryar kuka ta ƙanƙame ta sosai ta ce, don Allah ki yafe min mai ƙosai, na san na cutar da rayuwarki tunda na haifar miki da ciwon hawan jini. Rayuwata ba ta da wani amfani tunda ban iya saka miki da komai ba face ciwo duk uwar ɗawainiyar da kika yi da ni tun ina jaririya cikin tsumman goyona. Wayyo mai ƙosai, don Allah ki daina kukan nan don Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta faɗa a ruɗe, saboda ganin mai ƙosai ta tafi luwu tana ƙoƙarin ɓingirewa a kan gado. Kwantar da ita ta yi a kan gadon da ƙyar saboda ta yi mata nauyi sosai. Sannan ta ci gaba da kiran sunanta cikin ɗaga murya, tana girgiza ta tamkar wata zarariya. Shigowar Ɗanladi a fujajen cikin ɗakin ya sa ta zabura ta miƙe. Jikinta yana rawa, ta fusgi kofi ta fice daga ɗakin da gudu, har tana ƙoƙarin faɗuwa sanadin mugun tuntuɓen da ta yi. Mintuna a tsakani ta dawo da ruwa a kofi ta watsawa mai ƙosai a fuska iya ƙarfinta. Sannan ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta fara zare ido. Ɗanladi ne ya fusgo Aisha tamkar zai cire mata hannu, ya wargar da ita a sauran gidan. A fusace ya ɗaga hannu ya kafta mata mari, haɗi da shauri da ƙafarsa mai kama da kofato. Daga baya ya shaƙe ta iya ƙarfinsa yana faɗin, sai na kashe ki, shegiya, kowa ma ya huta da bala'in. Kakarin mutuwar da Aisha ta fara yi ya wurgar da ita tare da kai mata wata sabuwar duka yana nuna ta da hannu cikin tsananin ƙunar zuciya yana cewa, ni ne ajalinki, matuƙar baki daina saka ta a cikin ƙunci ba, barauniyar banza kawai marar dangana. Ban ga amfanin wahalar da kanta a kanki ba tunda kin saba da abin kunya. Zuwa yanzu ya dace a ce mai ƙosai ta saba da baƙin cikin da kika hora zuciyarta da shi tun kina jaririya, ke da baƙar uwarki mai haihuwa ta jefar. Allah ya isa tsakaninmu da ku, wallahi sai an yi mana hisabi da ku ranar lahira. Matsiyata kawai dangin tsiya, Allah ya tsine muku. Haka yi ta dankara mata zagi da cin zarafi iri-iri a ƙoƙarinsa na huce mugun haushinta da yake ji tsawon lokaci. Aisha kan banda kuka babu abin da take yi, sai dai halin da take ciki bai hana ta danne bakinta ba gudun mai ƙosai ta ji ta sake shiga wani halin ta shiga uku. Daren ranar dukkaninsu a kanta suka kwana saboda jikinta ya ƙi daɗi, ciwon ya motsa. Da ƙyar suka ga safiya, cikin tashin hankali kuwa suka kwashe ta zuwa asibiti. Kwananta 4 a can sannan abin ya lafa. Suka dawo gida cike da jin daɗin ganin canjin da suka gani. Tun da safe Aisha ta yi mata wanka, ta gyara mata ɗaki bayan ta canja mata zanin shimfiɗa da sabuwar rigar filo. Ta turare ɗakin da ƙamshi ko'ina, sannan ta ja wankinta ta fara wankewa. Zuciyarta cike da ƙunci da tunanin halin da za ta tsinci kanta idan mai ƙosai ta mutu ta bar ta ita kaɗai a cikin duniya. Kwatsam sai ga sallamar maman Haidar. Cike da mamaki Aisha ta ɗaga kanta ta kai kallonta gare ta Ciki ciki ta amsa mata ba yabo ba fallasa. Sannan ta ci gaba da wankinta kamar bata san Allah ya yi ruwanta a gurin ba. Cikin fuskar tausayi Maman Haidar ta ce, "Wurin ku na zo Aisha, ya jikin mai ƙosai?" Aisha ta miƙe tana shanye zanin mai ƙosai ta amsa kamar an yi mata dole ta ce, "Tana ɗaki." Maman Haidar ta kai kallonta ga ƙofar ɗakin sannan ta ce, "Na san za ki ji haushina da yawa Aisha, amma don Allah ki yi haƙuri, ki saurari abin da na zo da shi, saboda na kasa cire abin da ya faru a zuciyata. Na san ban kyauta miki ba, amma kuma ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar da ba a wuce ranarta. Don Allah ki yi haƙuri, mai ƙosai tana fama da kanta, ki je kawai an yafe miki." Aisha ta katse mata hanzarin ne don ba ta son yin wata doguwar magana da ita. Maman Haidar ma ba ta jira Aisha ta je inda take so ba ta katse ta da cewa, "Gafarar ta na zo nema domin ba mu san ta ranmu ba. Ina so na ji ta yafe min ne da bakinta, ba wani ya ari bakinta ya ci mata albasa ba. Ba ma buƙatar jin komai daga bakinki. Ki je kawai, ni zan roƙe ta za ta yafe miki, ba sai kin je kin fama mata ciwo a banza ba. Haba Aisha, ke fa musulma ce mai imani. Bai dace ki hora ni da rashin kusanci da neman warakar matsalata ba. Da kin san matsalolin da na fuskanta a dalilin abin da ya faru tsakaninmu, da kin tausaya min wallahi. Dubi yadda na koma a lokaci ɗaya, damuwa ta hana ni sukuni. Abban Haidar ya yi bulaguro tsawon watanni baya gida, kuma har yanzu bai dawo ba. Na fuskanci ƙalubale mai girma kafin na samu ya fara ɗaga kirana idan na kira shi. Kacokam na daina samun sa a layukana har sai da na yi sababbin layuka. Nan ma da ya ji muryata yake katse kiran, kuma ba zan sake samun sa ba ko da na sake kira. Da haka manyanmu suka shiga cikin al'amarin, sai dai dukkaninsu babu wanda ya goyi bayana. Hasali ma duk tausayin da suke yi min akan gobarar da na yi ya zuma mi, suka dawo hantarata, saboda ya kwashe komai ya sanar da su akan abin da na yi muku, da silar gidan shi da na ƙone. Ya sanar da su zai sake ni kawai, domin ba zai dawo garin ba, an canja masa wurin aiki. Na sha kuka da magiya akan yayi haƙuri kada ya sake ni, ko da ba zai dawo ɗin ba kamar yadda ya faɗa. Ya kafe kai da fata, matuƙar ban zo na nemi yafiyar abin da na yi muku ba, shi kuma ba zai janye ƙudurinsa a kaina ba. Tun kuna asibiti na zo gidan babu kowa, na tambaya idan akwai wanda ya san asibitin da kuke na je, nan ma babu wanda ya sani. Dole na haƙura da zummar sai kun dawo gida sai na zo, tun daban da lambar ki yanzu, saboda welcome back ɗin layukan da aka yi min na rasa lambobin mutane da yawa. Don girman Allah Aisha, ki yi haƙuri ki yafe min. Ki tausaya wa Haidar da ke son ki har gobe, bai da wani zance sai naki Aisha, kuma na amince abban Haidar ya aure ki. Matuƙar kika yi min wannan alfarma aure na ya gyaru. Ba sai an je can. Aisha ta dakatar da ita da faɗin, ba sai an je can ba. Mijinki naki ne, cire na a ciki. Dan dama can ban sa aka ba, balle abin ya ɗaɗa ni da ƙasa. Zo mu je ki ganta, amma dan Allah kada ki yi abin da zai janyo mana ciwon ta ya tashi, ki saka mu cikin tashin hankali. Ba ma zan yi ba ai. Aisha tana gaba, Maman Haidar na bayan ta har cikin ɗakin mai ƙosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.